Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
To zan yi bayani domin duk jama'a su gane corona virus muskila ce, sannan kuma tsohuwa ce ta daɗe tana yawo ƙasar duniya. Da ta je ƙasar can, da ta sauka China mutum 70 suka kai kiyama. Ta sau Amerika mutum 60 suka kai kiyama. Sai ga ta a Indiya, nan ma mutum 20 nan ta ɗiba. Sai ta koma can ƙasar Italy, nan ko ba a bayani, kowa sai ka ga ɗan wuya sai ka ce tsoho da rama cizo. To jama'a, zan yi bayani, dan Allah in za ka yi atishawa, ka sa ɗin ma ka toshe tun kafin jama'a su ɗiba. Ni ina nan a gefe. Idan za ka ku gaisa da mutum, su miƙa mai dungu ku gaisa. Wajen gaisuwa in dai ka ga hannun ya abu nan, to kai ma dungu za ka ba tun kafin ka wuce kiyama. Yanzu idan za ka san abinci a wajen kari in safiya ce, ɗan samu ruwa ka ɗaure, ka sa ɗan sabulu ka wanke hannu, in ka so ka yi a nan. Ni iyaka nan ma ya ishe ku, ku dai ku kiyaye, tsohuwa ce muskila ita ce shagiya ce. In ji ɗan dolan garuda na gidan ba da mafi ɗan amana, idan ka aje shi kamar na taurin na.
Na zo muku da saƙo ne na musamman akan wannan cuta ta COVID-19, wato coronavirus. Wato wannan cuta ta addabi duniya, ta tayar wa duniya hankali matuƙa, wanda komai yanzu ya tsaya. So ba abin da za mu iya yi sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan in yi kira ga mutanenmu musamman da suke karkara da gidaje da kasuwanni, kada mu manta da maganar wanke hannu. A koda yaushe in muka fita kasuwa muka dawo, mu wanke hannunmu. Mu wanke hannunmu aƙalla sau 7 ko 10 ma in ya kama a wanke. Ka wanke ko da sabulu ne ko da omo ko da clean da duk abin da yake kusa da kai. Sannan musabaha a wannan lokaci dole sai a haƙura da ita da shiga taro na mutane da yawa. Wannan shi kaɗai zai tsiratar da mu ga wannan ciwo na coronavirus. Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare ƙasar mu da baki ɗayan mu. Amin.
Lokacin farko da na fara jin labarin coronavirus, abin ya dan tsorata ni, duba da cewa in ka kalli kamar mu al'ummar mu ta arewa ana da yawan gaishe-gaishe, a haɗa hannaye, kuma ko abinci za a ci ana ciyayya tare da sauransu. Wani abin ya zama abu wanda ya dame ni. To amma kuma duk wata annoba da ta sauka akwai maganinta da Allah ya sauke, sai dai lokacin da ba a gano maganinta ba tukunna.
Coronavirus ta zama kamar wani wata annoba ce babba da ta addabi duniya. Na ga ni dai tun haihuwata wannan ne abu na farko wanda na fara gani wanda ya tsayar da abubuwa da dama a duniya. So jama'a, ni babbar shawara ta a nan, ina shawarta, ina ba wa mabiyana da kuma mutane baki ɗaya shawarar cewar wannan abu da ya taho ƙalubale ne da yake buƙatar addu'a na farko kenan. So mutane kuma akwai masana wanda su Allah ya hore musu ilimin da za su sanar da yadda za a kare kai daga kamuwa daga cutar, sannan kuma za su sanar da yadda in an kamu da ita za a killace kada a shafa wasu ko kuma a samu sauƙi. Shine kamar yawanci sukan ba da shawara wajen wanke hannu ko da an yi musabaha, kada ka ce addini ai gaisuwa ce shine ka a'a, duk akwai wannan, amma an ba a manta ba annabi ma ya yi amfani da likitoci. So kan mi taurin kai a wannan addu'a ita ce jigon komai, amma a kula da wanke hannu, sannan kuma a kula da in an ji ma'ana mai ake cewa symptom kaman alamunta, a je asibiti a tabbatar da gwaje. So lokacin da kuma ka gane hakan, so a ji tsoron Allah sai a kiyaye shiga mutane saboda kada a shafa musu. Wannan ni ina ga ita ce shawarar da zan ba wa al'umma baki ɗaya. Na gode.
Tun daga ƙuruciyata har izuwa girmana har izuwa yanzu da na mallaki hankalin kaina, ban taɓa jin labarin cuta mai rikitarwa mai tayarwa al'umma hankali kamar coronavirus ba. Coronavirus gaskiya ce. Me ya rage mana? Duk hanyoyin da masana suka faɗa domin kiyaye lafiyoyinmu da kuma na 'yan uwanmu, ya kamata mu bi su sau da ƙafa domin Mu samu al'umma ingantacciya. Mu yawaita wanke hannuwanmu da sanitizer. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyar da za mu iya kiyaye kanmu domin kamuwa da wannan cuta ta coronavirus. Idan masana sun ba mu shawarwari domin ƙauracewa cikin cuɗanya da yawan jama'a, mu yi ƙoƙari mu bi wannan, domin shi ma yakan magance wannan yaɗuwar cuta. Sannan ga waɗanda aka gano cewar suna ɗauke da wannan cutar, su killace kansu domin kada su yaɗa wa ragowar al'umma ta shafe su. Sannan su bi shawarwarin likitoci domin magance wannan matsala. Ni ma ina wanke hannuwana a kan kari domin kariya ga wannan cutar coronavirus. Al'umma, ina roƙonku da kuma ku ringa yi domin mu gudu tare mu tsira tare. Naku ne Nuhu Abdullahi.